Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya da ta ji kunya. Akwai yiwuwar za a zauna zaman muƙabala a fadar gwamnatin jihar Bauchi tsakanin Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa da Dr. Idris Dutsen Tanshi, a inda Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya fito ya ƙalubalanci Sheikh Nasir Ado Musa akan cewa shi ma ya yi wasu kalamai na ɓatanci game da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi kira ga hukumar jihar Bauchi da a kirawo Sheikh Nasir Ado Musa shi ma a zauna da shi ya ba da amsar wannan maganganun da ya yi, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ganin ya yi ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Nasir Ado Musa ya amsa kira, inda Sheikh Nasir Ado Musa ya amsa wannan kira da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken yacce Sheikh Nasir Ado Musa ya amsa zaman muƙabalar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gayyace shi a fadar gwamnatin jihar Bauchi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Faɗa manzon Allah ba wanda ya cikin ku? Hato ya ce manzon Allah shine mafi kankanta a cikin halittar Allah, mafi kaskanci cikin halittar Allah, mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Duk halittar duniya ce manzon Allah ne mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Hukumar shari'a ta yi mana fassara. Ni magana da dan faɗa, akwai aya cikin suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Afaman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ayoyi ne ga sunan burjik, amma shi ya fara yankewa, wannan mutum shi ya fara yankewa. Ya ji shaban sarkin zaki program ya yada ta, daga shi manzo Allah ya jarrabe shi. Bari mu ga kuma sufaye da yan dari kuma za su ce wannan abin da ya faɗa wa manzon Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. Wannan takaitacciyar sako ne kamar yadda kuka saurari muryar wannan mutumi Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kwanan nan ya yi ɓatanci da suwal adabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An yi ta kiran cewa ya fito mu yi zaman muƙabala. Kullum tsilla-tsilla yake yi. Ya gane cewa ya yi tsalle ɗaya ya faɗa rijiya. Wannan tsallen da ya yi shi ne yake ta neman yadda zai ya samu abokin mutuwa. Abin mamaki sai ya bige ya faɗi wancan kalmar, ya faɗi wancan kalmar, mun ƙi mu mai da hankalinmu kanta. Muna buƙatar burinmu dai mu nemi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi a wajen wannan bataliki. Girman kai ya hana sai tuba. Amma kawai ban so ne magana ba, kasancewar wasu suna turo min cewa ya hau kan mimbari bai ji kunya ba, ya yi ƙarya wa Allah, ya yi ƙarya ma wanda ma bawan Allah ne. Ni kamar ni yanzu ka zo ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina gare ni, ai ba sai da ƙarya ba tukunna. Ya faɗi abu da lafazi cewa wai ba a ji abin da na ce ba. Sai suka ce masa menene? Sai ya ce ai abin da na ce, sai ya furta da lafazin bakinsa wanda ba zan iya faɗi ba. To amma alal haƙiƙa wannan ba shi ba ne abin da yasa nake so ne magana. Abin da nake so ne magana shine a ciki ya roki cewa Shari'a Commission ta haɗa mu zama da shi. Zaman nan kuma shine ta yadda za a je a zauna, zai fito zai kare kalaman da ya faɗa. Ni kuma baitin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu na ɗauko na karanta na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a cikin yaban manzon Allah sallallahu, amma da ke ha'ini ne, kha'ini ne nan ba ɗaya, maƙaryaci ne nan ba ɗaya, jahili ne nan ba ɗaya. A wannan ƙaramin bidiyon da bai fi sakan kaɗan, amma ya iya ƙarya, ya iya ha'inci, sannan kuma yana ta tsalle-tsalle. Yanzu ku ji kalaman da ya faɗa da sunan wa manzon Allah sallama. Abin da yake cewa ya ce wai shi ne mafi kaskantan halittar Allah, he ya raba maganar ya ce ni na faɗa. Wanda wannan maganar ina son ku sake ji daga bakinsa, sannan zan zo saka muku abin da na faɗa In ɗauko baitin Shehu radiyallahu anhu, shin akwai zagi a ciki kamar yadda yake iddi'a yake riyawa? Shin akwai su'ul adabi ga janabin manzon Allah a ciki? Dukka wannan babu ko ɗaya. Amma bari in saka muku ku ji abin da shi yake faɗi, ku sake jin abin da ya faɗa. Wannan maganar an ji ta daga bakina? Shin akwai wani bawahabi da ya isa ya tabbatar da wannan maganar? Na kama sunan shugaban halitta na ce wai wane shine mafi kaskantar halittan Allah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na yi istighfari ƙwarai da gaske kasancewar jingina maganar ma da yi da sunana. Duk da shi ya faɗa da bakinsa, ya ƙirƙiri lafazin, bai iya kuma tabbatar da cewa ni ne na faɗa ba. Ku sake jin abin da shi yake faɗi. Na'am.
Kun ji abin da ya faɗa wa manzon Allah?
A'udhu billah.
Ba wanda ya ji cikin ku? Ha to. Maulana shine mafi kankanta a cikin halittar Allah. Mafi kaskanci cikin halittar Allah, mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Duk halittar duniya ce manzo Allah ne mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Hukumar shari'a ta yi mana fassara. Ni magana na da faɗa akwai aya cikin suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Afaman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ayoyi ne ga sunan burjik, amma shi ya fara yankewa, wannan mutum shi ya fara yankewa. Ya je shagon Sarkin Zaki ya program ya yada ta, daga shi ma Allah ya jarrabe shi. Bari muga kuma sufaye da yan ɗari kuma za su ce wannan abin da ya faɗa wa manzon Allah.
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Wallahi wannan lafazin idan ya faɗa, saboda maganar, irin lalacewar maganar da su adabin da ke cikin maganar, ba na iya son maimaitawa, ba in san isan ji. Ka kama sunan shugaban halitta ka ce shi ne mafi kaza. Sannan abu na biyu, kun ji ya ce wai ni ne farkon wanda na fara yanko maganarsa. To shi ma bari ya min sharri ya yanko nawa inda ni na faɗa. To Allah ya sani mu tarbiyyar da aka mana shine girmama manzon Allah. Wallahi, wallahi da na yi su'ul adabi ga manzon Allah sallama irin yanda kake kai girman kai ka kangare, wallahi gwara in roki Allah mutuwata. Shirka bai mun girma kamar su'ul adabi ga manzon Allah, domin na san wanda ya su'ul adabi ga annabi irin yanda kake ɗin nan ya kangare. Sannan baya ga haka ga kan maƙaryaci, baƙin maƙaryaci, tataccen maƙaryaci. Yanzu kun ji abin da ya ce, ya ce wai na ce wai shi ne mafi kaskanci a cikin halittar Allah, wal iyazu billah. Wannan kalma ne mai munin gaske, amma zan saka muku abin da na faɗa, baitoci ne na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kwata-kwata bai iya gane abin da ya faɗa ba, wai yana cewa wai shi abin da ya faɗa, wannan zagin da ya yi, sul adabin da ya yi, wai ayan Alqur'ani ne. Wai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai akwai a cikin suratul Fatiha, da cewa ban san da wani sura, wai a cikin suratul Fatiha Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk duniya akwai malamin da ya isa ya kawo magananka na cewa baya kaza, ya jera manzon Allah cikin wanda ya fi ganin kaskancin su fiye da gumaka, sannan ya faɗa wa annabi wannan maganan ya ce wai fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne. Sannan kuma wannan kalmar shine Alqur'ani ya kawo maka kai ibada da shi. Sannan daga irin jahilcinsa, ayan Qur'ani da kullun da ka jira karantawa, afaman yujibul mutarra, afaman yujibul mutarra, wai ga maka haka ayan take, afaman yujibul mutarra. Jahilcinka kullun na bayyana, kana ta buwaya, kana ta azizita a matsayin kai malami ne. Amma alhamdulillah, tunda yanzu da kanka lamari ya zo ƙarshe, alhamdulillah, yan uwa, ya nemi cewa ya zaɓa a cikinmu. Dama mu uku ne, ga ni, ga Shu'abul Fati, ga Sheikh Junaid. Muka ce ya zaɓi duk wanda yake so. To alhamdulillah, ya zaɓa da sunan cewa yana neman Shari'a Commission ta tabbatar da wannan zaman. Wallahi mun amsa, ko yanzu ko yau ko gobe. Kafin nan in saka muku abin da ni na faɗa, abin da na faɗa da yanda wannan ya juyar, wai da sunan cewa sul adabi ne, yabo ga Annabi Muhammadu, baitoti daga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda jami'o'in Najeriya karankata kaf ɗinsu babu jami'a ɗaya da ka isa ka faɗa wanda ba mu ɗauko maka wannan baitin mun tabbatar maka malaman sun zauna sun tabbatar da wannan abin ja'izi ne a Larabci, arabiyatan, arabiyatan. Mu an karanta shi, hatta wa'inda suke malaman Larabci ne zalla, ba a taɓa samun malami ɗaya da ya ɗauki wannan baitin yana neman ya mata ziri na ilimi ba. Amma za mu karanta ka yanzu insha Allah, ku ji abin da yake faɗi. To kun ji abin da ya faɗa, ya ce kalmar wai ni na ce wani, a'udhu billahi wal iyazu billah, ba dan maimaita ba, amma ku ji ni abin da na faɗa. Ƴan uwa, ku saurari abin da ni na faɗa insha Allah. Amma kuma ba a cewa wai duk wani mukamin da Allah ganin gairu he ka ce banda manzo Allah, da ka kafirta yanzu nan. Yanzu misali, Wannan wanda ya ce wai an ce ra'ufur rahimun an ridda.
Kafa.
To tambaya za mu maka. Allah ne fa ya ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Allah ce ra'ufun rahimun. Allah sai ce kai dai annabi kai ne ra'ufu, kai ne rahimu. Kuma Allah ba shine ra'ufu ba shine rahimu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shine kuma annabi shine. Wannan shine in an fara magana kace to mu hankalinmu ya ruɗe, waya za mu yi magana? To da hankalinka ɗaya ne da abin da ake faɗa. Ai annabi barin shi zaka yi.
Sallallahu alaihi
Shehu Ibrahim ya ce yadiku jami'ul kauni alhamdul kauni. Duk halitta inda a tara su wai a ce musu ku ɗauki annabi wajen ganewa, ya ce wallahi duk halittar dakushewa za su ba abin da zai gano.
Ya isa gane annabi. Sallallahu alaihi
Ai ba ai ta'arrafa fihi alhaq wa huwa munakkar.
Na'am.
Ta shi aka san Allah, shi ko ba a san shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A fama walada ar-rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Sallallahu
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama kishiyan Allah ba, Allah ba zai yi manzo Allah kishiya ba. Allah ya yarda ne kawai. Wannan haka zati shine abdul zati. Kowaye baya isa zuwa ga hadarin Allah kai tsaye sai annabi Muhammad. Wannan maganar babi ne mai faɗi. Alqur'ani ya nuna mana sifofin Allah sun fi sifofi kai akwai da za mu iya zama mu cire dukkanin sifofin ubangiji kuma Allah mu ɗaura wa annabi kuma da nassin Qur'ani. Amma ba sifofi ba ne iri ɗaya da annabi. Shi Allah sifa ne mutlaka, annabi muqayyada ce. Shi Allah sifa ne wacce take kadimiya, shi kuma manzon Allah hadisa ce. Shi kuma Allah sifa ce wacce take ka'imatun bizzati, shi kuma annabi Muhammadu muddin ne an mai madadi ne.
Sallallahu.
Amma ba ku gane bambanci tsakanin Allah. Shi jahilin da ke magana gaurakin ana ce mishi malam wane, yana iya ai ni malam ne. Yanzu da nake da Sani Rijiyar Lemo jahili ne. Yanzu wanda yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ita shi kiyama an samu wani yana zagin malami, ko in ce Jafar jahili ne, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama. Ko in ce Albani jahili ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da yi tashin kiyama an zagi wali. Ko in ce kai Ibn Taymiyyah ma jahili ne, la haula wala quwwata illa billah, sama za ta faru. Amma da an ga ya ce in ce ku ya haƙuri ku tambaye ni me dalili. Me dalili? Sun ce ai al-ilmu sifan Allah ne. Yanzu na cewa Ibn Taymiyyah malami bayan sunan Allah ne malami. Allah shi ne masani. Al-alim wa ya al-alimun banda Allah, wa al-alimun banda Allah, alimun bi zati sudur. Ya zan yi kira Allah malami masani, in kira Ibn Taymiyyah masani? Eh, alimul ghaibi, alimu shine malami Allah kenan. Ya zan yi kuma in kira sunan Allah in ce ma Allah malami, in ce Jafar malami? Ya zan yi in kira sunan Albani malami, in ce wa Allah malami? Yaya zan yi in haɗa sifan Allah da sifan Albani? Sai nace ban yadda ba, ni kan daga yau ba zan sake shirka ba. Jahili shine kishiyar sifan malami. Sai aka to Albani jahili ne, Jafar jahili ne, waye sunan shi da Sani ne, Sani sai shi ma jahili ne. Aka tambaye ni me dalili, nace dalili na shine ba yanda zan yi in ɗauko sifan Allah in bashi. Wallahi yanzu wani kaga sunan Allah ne ko zai ce a wannan sifan ku bashi kawai, a bashi, a bashi. Amma wallahi da a annabi ne na cewa annabi malami, na ce Allah malami, za su ce la ilaha illallah ka fata. To yanzu gobe ku gani duk wanda ya yadda ya sa wa Ibn Taymiyyah shak da ma'anan malami ya riga, domin ya bashi sifan Allah. In kuma da bayanin da zai tunwa da bayanin da za mu yi wa annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah ya isa matsiyata makiya annabi Muhammad. Duk sifan annabi Muhammad sai kun raina manzon Allah. Waye ya gaya muku annabi yana iya yin wani abu ba a nashi ba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, eh Allah ne mai yi, shine mai bayarwa. Annabi kuma sai ke cewa ni yake bayarwa ne.
Sallallahu
Bai ce
Ilaha illallah. Ma ahlaka ya Rasulallah. Ku ji irin daɗin zance akan manzan Allah da girman manzan Allah. Amma wallahi da na kula, he na gane cewa zagin Jafar, a cewa Jafar jahili, Albani, Ibn Taymiyyah da wa'inda aka kama sunansu, wannan ne abin ya dame su. Domin ga baki ɗaya maganan kariya ne ga manzan Allah, magana ce ta ilimi. Sannan kuma tsayi da tauhidin kenan ta hakika. Shehu radiyallahu anhu ne fa yake karanta baiti, baiti ne na ilimi. Bai in kawo muku wannan kalmar.
Kalmar nan ba wani abu bane, Shehu radiyallahu anhu ya kawo maganganu ne na girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda a cikin baitocin nan ina kawa ta nakara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi faminna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allah mawla al-khalqi azim bi khulqihi wa dhaka rabbul arshi wa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. Sai ce wa ma waladar rahmanu. Maganganu ne wanda a hadaran manzon Allah ba wani ɗan adam ya sai ɗauki wannan maganan sai wanda ya san Annabi Muhammadu. Ke cewa babu wani halitta dai isa ya gane waye Annabi Muhammadu sai dai Allah. Wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi, duk kusancin da yake na manzon Allah da Allah kusanci ne wanda babu wanda ya isa ya samu wannan kusancin in ba manzon Allah ba. Sai ya ce wa ma waladar rahmanu, amma kar ku ji na ce annabi ya kusanci Allah. Allah bai haifi ɗa ba, wa hawa ubaiduhu, annabi kankanin bawan Allah ne. Ma'ana anan annakiratu at-tasghir lit-ta'zim ne. Anan kalman ubaiduhu a ka'idar larabci in kun koma abin da na fassara ubaiduhu sai na ce kankani, sai na ce ma'ana abin da ake nufi kalmar ubaidu daban, fassaranta a ma'anan Hausa daban. To ma'ananta menene ma'ananta? Sai na ce Allah bai halicci kamar manzan Allah ba, sannan kuma ba zai halicci kamar annabi ba, amma yana da ikon yayi wanda ya fi manzan Allah, amma Allah ba zai ba. Kamar yanda Allah a Allah yake ba zai wa kansa kishiya ba, haka ba zai wa annabi Muhammad kishiya ba. Shine shi Ibrahim yake cewa fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Dalilin wannan kalman al-ubaid, bawan Allah, ai tasgiri, wannan kalmar ta zo ne a matsayin shi'iri, domin in ba a waƙa ba ba yanda za a ga manzo Allah nan darura ce shi'iriya, domin ta tafi tansiki daidai da kalmar. Idan ya ce fawa habibuhu zai ɗauka, amma kuma ba maganan mahabba ake so a tabbatar ba, ubudiyyan annabi ake so a tabbatar. Domin ku ne in an yabi annabi ku ce shirka, kafirci, to an zo kuma an tabbatar wa manzon Allah mukamin sa, kun ce wannan ma shirka ne, kafirci ne. To abin da ke anan shine sai kalman ubaidu ko tasgiri, wanda suke ganin cewa wai dan Shehu radiyallahu anhu ya ce ubaiduhu zagiye wa shugaban halitta, a'a jahilai ne, ba su san menene larabci ba. Duk wanda ya san menene larabci, wannan menene a hannuna Ibnu Aqil ne, sharhin Alfiya, Alfiya ibn Malik, wanda Ibnu Aqil yayi sharhinta. Ga ta nan wannan alfiya din, idan mutum ya duba zaka tabbatar da cewa wane ne wanda in an yi maganar nahwu kundi kenan, Alfiya na Ibnu Aqil. Wannan juz'in da ke hannuna juz'i ne na huɗu, zan karanto juz'i na huɗu daga cikin alfiya. Idan ka ɗauka na Qadil Qudat, da ka duba da ka ga wato wanda Muhammad Muhyiddin Abdulhamid ya yi wato bayani akan sai talifinsa, za ka duba wannan littafi na alfiya, za ka gani idan ka koma za ka duba menene babin tasgiri. Idan ka ji an ce Ubaidu, sunan manzon Allah shine Abdu, bawan Allah, shi yasa aka ce maka Abdu Zati. To idan ka ji an ce maka Abdu ɗin nan fahawa ubaiduhu, sai aka mai da shi tasgir. Shin haka ya nuna cewa an kaskanta darajar manzon Allah? Mu koma wajen malamai. Idan ka ɗauko babin nan na tasgiri, da ka gani, za ka gani a babi shafi na 103, shafi na 103 daga at-tasghir. Me yake kawo ai tasgirin suna? In an ce suna misali babba a ce kankani, in an faɗi irin wannan, me yasa ake kawo wannan kalmar? Me yake sa a kawo shi? Yana da ma'anoni guda biyu, ma'anansa guda biyar ne. Ma'ana na farko shine akwai at-tasgir, wanda ana nufin cewa akwai wani babba bayan wannan. To wannan ba shine ma'anar da muke nufi ba. Ma'ana na biyu, domin ya kawo fawaidut tasgir khams, wato fa'idodin tasgiri, abin da yasa ake yin tasgiri abu guda biyar ne. Na farko akwai ma yutawahhamu kibruhu. Misali idan har abin da ake tunanin babba ne sai aka ce kuma aka mai da shi tasgir, ma'ana ubaid, to ba wannan ake nufi ba. Na biyu shine tahqir, akwai abin da akan yi da niyyar kaskantawa, ma yutawahhamu azamuhu, shi kuma ana yin izamuhu, ana yin wannan kamar a ce subai tasgirin saba, wannan ma ba shi ake nufi ba. Akwai taqlil, abu mai yawa a ce kaɗan, misali dirhamun a ce duraihamatun, wannan ma shine an yi shi ne domin a mai da shi kaɗan, ba shi muke nufi ba. Akwai na huɗu, taqribu ma yatawahhamu buhudu, abin da yake nesa a jawo da shi kusa sai a mai da shi tasgiri, wannan ma ba shi muke nufi ba. Abu na biyar shine at-ta'zim, akan yi tasgiri ne don girmamawa. Daga ciki ma kama fi kauli Lubayd ibn Rabi'a al-Amiri, aka kafa maka, aka koma babin nahu a tasgiri. Dalili, ka ɗauko maganar Lubayd ibn Amir ibn Rabi'a al-Amiri, me yake cewa? Wa kullu unasin sawfa tadkhulu bainahum duwayhiyatun tasfirru min hal anamilu. Wannan bayanin mun ka koma fannin malamai zaka san cewa Shehu radiyallahu anhu da ya kira manzo Allah fa wa ubaiduhu, jahilcin jahilin da bai iya karanta alqur'ani ba, wai afaman yujibul mudarra idza da'ahu, ba kai karanta amman da afaman ba.
Amman yujibul mutarra kamar da shi afa man yujibul mutarra. Amma inda za ku gane cewa jahili ne, na biyu kuma sharri ne yi da kazafi kuma ya gagara. Da kansa ya tabbatar da wannan abun ba zagi ba ne, ya tabbatar da wannan abun ba sul adabi ba ne. Kama sunana dan an yi ta turo min wancan bidiyon farkon ban kula ba, da aka turo ya kama sunana sai na ce to shikenan bari mu dan nuna mai, kuma tunda ya gayyaci mukabala da zama da mu, alhamdulillah mun amsa wannan zaman. Ku ji abin da yake faɗi a cikin wannan wato a wannan bidiyo insha Allah, ba wannan ba. Na'am, idan muka koma ga bidiyon sa za ku ji abin da da kansa yana tabbatarwa cewa wannan ba zagi ba ne, kawai yayi ne domin huce haushi. Yayi
Nasiru. To alhamdulillah, wallahi Allah ba azzalimi ba ne. Duk lokacin da kai wani bawan Allah sharri ko kai masa kazafi ko ka masa ƙarya, to sai Allah ya jarrabe ka da wannan abun kafin ka mutu tun a duniya. To yanzu gashi shi ma garin ɓanɓarma babu aya babu hadisi ya ji ya taɓa manzon Allah. Wannan abun da ya taɓa ɗalibai, ku rubuta zuwa ga shari'a commission. Idan kuka rubuta mata shine ta kira shi ya ba da fassara. Mu ba mu ce zagi ba ne, ba mu ce su adabi ba ne, amma su hukumar shari'a su ba da fassara kamar yadda aka yi min ko?
To, alhamdulillah. ‘Yan uwa kun ji abin da yake da kansa, wannan abin ba su ce zagi ba ne, ba su ce sul adabi ba ne. Wai wani irin tsinanne ne mutum, in ban da kai tsinanne ne, ka ce ka kama sunan manzan Allah ka ce shine mafi kaskanci a halittar Allah, ka ce wannan ba zagi ba ne? Ka hakaito yadda ka hakaito kuma a tsakanin minti 20, ka ce shine mafi kaskanci a halittar Allah, sannan kuma ka hakaito abin kuma ka maimaita. Shi da kansa wallahi ya san magana na zallan abin da ke cikinsa karatu ne. Ya san abin da aka yi. Kun ga a nan da kansa ya karyata kansa, can ya ce an yi sul adabi, mun yi abin da ya yi, yanzu ya tabbatar da cewa ashe abin da ya yi shi sul adabi ne. Ya tabbatar cewa abin da ya yi sul adabi ne. Sannan kuma shi da kansa ya ce abin nan lalle ba zagi ba ne. Ku ƙara jin jawabin da ya yi, ya tabbatar da cewa lalle abin da ya saka ba zagi ba ne, shine ya kazafi.
Kun ji abin da ya faɗa wa manzon Allah?
Na'am, ku ƙara ji.
Ba wanda ya ji cikin ku? Hato.
Ok, ba wannan ba. Ba wannan ba.
Ya ce wala shi ne mafi kankanta a cikin halittar Allah.
Yawa, ku ji abin da ya faɗa.
Mafi kaskanci cikin halittar Allah, mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Duk halittar duniya ce manzo Allah ne mafi kankanta. To muna neman aya ko hadisi. Hukumar shari'a ta yi mana fassara. Ni magana na dan faɗa akwai aya cikin suratul Fatiha. Iya.
To a nan da Allah ya uwa ka ce wane kaskanci yafi kowa kaskanci a cikin halittar Allah, a'udhu billah. Wanda kowa ya bibiye mu karatutukan da muka dinga yi, mun damki Albani muka toshe numfashinsa lokacin da ya zo ya ce bai yarda Annabi Muhammadu shine afdalul khalaiqi ba. Wanda akan wannan mun tsaya a shafin da kake cewa shafin la'anannu, shafin Sarki Zaki, mun riki Albani, ku kuke neman ku ƙwace shi. Muka tabbatar da cewa Annabi Muhammadu shine afdalul khalaiqi alal itlaq. Amma yanzu abin da muke so mu isar saƙon mu ba wai mu tsaya mu wannan baitocin Shehu radiyallahu anhu gagar suke, ba wani magana da batanci. Malaman da suke na gaban ka babu wanda ya isa ya ɗau wannan maganan ya ce wai zai mai da shi wani abu. Kalmar kuma ubaid, yan uwa su fahimci wannan kalma tasghiri ne na ta'zimi. Shehu Ibrahim ya yi shi tasghiri lit ta'zim. Sannan abin da ka faɗa cewa wai kana umurtan a rubuta maka takarda ka kai shari'a commission domin a haɗa zama in je in kare, to alhamdulillah ba sai an rubuta ba. Ni ɗin nan yanzu haka ƙungiyarmu na wato ulama'u shababit Tijaniya na Najeriya gabaki ɗaya mun riga mun rubuta mun mika shari'a commission. Mun amsa kiran nan da ka nema. Za a je a yi zama, alhamdulillah komi ya ƙare. Yanzu magana shikenan, Idris insha Allah zai zo mu yi zama, zai kare maganan da ya faɗa. Mu kuma za mu ƙara tabbatar maka, muna ƙara gaya wa duniya babu wani mai girma fiye da manzon Allah. Yau ta tabbata bakinmu ya yi saɓal da baka ya subuce ya faɗi abin da ba haka ba haƙƙin Annabi, wallahi mun tuba. Kai ko kuskura haka muka yi, mu an raine mu ne wajen girmama Annabi Muhammadu. Abin da aka san mu shine mu faɗi magana akan manzon Allah a gigice, a kidime, sai da girman Annabi muke gani. Amma kai dama fitsararre ne, maƙiyin Annabi ne. Ku duba duk irin wannan yabo da kirari da ke ciki, ba abin da ke gani shi abin da yake gani shine yayi zai iya bakanta wa masoya Annabi ya faɗi mummunan kalma ya ce an ce mafi kaskanta.
Wanda kalmar nan, wal iyazu billahi, ba nan iya nana ta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kalma muna neman tsari da ita, kuma muna neman tsari da wannan abin da yayi. Allah ka ƙara gyara al'ummar musulmi baki ɗaya, su gane darajar manzon Allah, su gane annabi ya fi komai, su gane cewa wato halitta gabaki ɗaya ba su kai awu na mizani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su gane cewa annabi Muhammadu ba shi da sa'a, su gane cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine hakikanin tauhidi. Ka girmama Allah ka kuma mutunta manzon Allah shine tauhidi. Duk tauhidin da babu girma annabi Muhammadu, sunan wannan tauhidin kafirci ya fi shi. Duk tauhidin da babu girman manzon Allah, gwamma kafirci da shi. Allah ka tsare mu. Muna amsa wannan gayyata, ko muna kira ga hukumar shari'a commission, lalle wannan zaman a gaggauta shirya mana shi. Mun shirya insha Allah, muna jiranta ko yau ko gobe. Kuma ƴan uwana Shaul Fati, Sheikh Junaid, da Allah sai haƙuri, tunda ya riga ya zaɓe ni, to dama mun ba da daman duk wanda ya zaɓa shi kenan. Saka yanzu muna jira a kai takarda, mu kafin su kai mu mun kai namu insha Allah. Kawai abin da muke jira za mu mika ranar Monday. Burinmu shine zaman nan yanda shi da kansa yanzu ya roƙa ya ayyana, to shikenan, alhamdulillah mun amsa. Kuma irin wayannan su al'adabin da yake yi, duk yanda zaka je ka gudu, wallahi ba za ka sha ba. Duk gudun da zaka yi ba za ka sha ba. Duk inda zaka je ka ɗauko wannan maudu'in ka yi sharri ma wancan, ka yi ƙazafi ma wannan, ba za ka sha ba. Abin da ya sa ya damu ya gigice ga yake wannan abin, wayanda suka kawo masa gudumawa har garin Bauchi, daga cikin su akwai wanda suke ce mishi shine zakin sunna, amma sai gashi sun juyo sun gane cewa lafazin da yake akwai sul adabi ga manzon Allah. An yi ijma'i tsakanin wahabiyawa, kuma abin da ya daga musu hankali, wayannan malaman wahabiya da suka kira mu suka tabbatar da cewa ko kotu aka je za su yi ba da shaida wannan abin da ya sul adabi ne. Wannan sa daga cikin damuwarsa a yanzu wanda yake ta neman hagu da dama, ya yarda a tabbatar in kowa za a ce ya yi sul adabi ga ma'aiki shikenan, shi ya tsira shikenan, ya shiga cikin yuyuyu mutuwar yawa kaka. A'udhu billahi, ba dai a harshen mu ba. Allah ya kara mana girman manzon Allah, ya kara ba mu ganin girman Annabi Muhammadu. Allah, abinda muka gajiya na haƙƙin manzon Allah, Allah ka kuɓutar da mu, ka yafe mana dukkanin abinda kuma ya zamto wato mummunan kalami ne ga daren Annabi, kar ka ba mu ikon jin shi, ka nesanta kunnen mu da shi. In mun ji kuma Allah kar ka ba mu jin daɗi ɗar da wannan abu. Alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billahi.